Da Abdulmalik Tukur Ibrahim, shugaban cibiyar Al'alamiyya Herbal Medicine. Muna ba da magunguna na cututtuka daban-daban da suke damun ɗan Adam, kamar cuta ta hawan jini, cuta ta ciwon sukari, cuta ta ainafin sanyi, cuta ta basir, cuta da ya shafi ulcer, abin da ya shafi jinnu, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun lafiya da izinin Allah. Wannan cibiya tana a Badiko bus stop, sannan ga lambobin wayarmu za mu bayar a neme mu ta wannan lambobin. Saboda wani lokaci ayyuka su nai mana yawa, amma in aka biyo mu ta namba mu ma mutum tambayoyi na cutar shi daga nan inda yake, sannan mu haɗa mashi magunguna mu tura mashi bayan ya biya kuɗi kenan. Ta inda muke isar da saƙo, kamar yadda yanzu duniya ta riga ta zama komai cikin sauƙi, babban abin da muke so mu san cutar da ke damunka, da mun san ta sai mu haɗa maka magani ingantacce, mu sa ɗan saƙo a mota ko ta hanyar jirgin sama ko ta hanyar jirgin ruwa, sai dai ka karɓi saƙon a nan inda kake cikin sauƙi da izinin Allah. Cibiyarmu ta Al'alamiyya Herbal Medicine ta fi ƙwarewa a kan cututtuka da suke damun gangar jiki, kamar misali cutar sanyi. Cutar sanyi ta kasu kashi-kashi, akwai sanyin ƙashi shi ne arthritis, akwai sanyi na pneumonia shi ne abin da muke ce ma thoracic cavity protection, wannan haƙarƙari kenan. Sannan akwai sanyi na mara, sanyin mara shi ne wanda muke kiran shi da STD, sexual transmitted diseases. Waɗannan cutar sanyi da suka kasu kenan a taƙaice: sanyin mara, sanyin ƙashi, sanyin ƙirji, duk kowanne muna ba da magani. Sannan kuma abin da ya shafi basir, sannan abin da ya shafi ulcer. Waɗannan cututtukan guda uku: basir, sanyi, ulcer. Sannan cibiyarmu tana ba da magani akan abin da ya shafi typhoid, malaria, sannan abin da ya shafi hepatitis, ya shafi hanta, duk muna ba da magani. Alamun ciwon basir shi ne za ka ga kana samun kumburin ciki, cikinka ya riƙa kumbura ƙurƙur-ƙurƙur, sannan za ka riƙa yawan tusa kana fitar da iska ta wurin da kake yin bayan gida, sannan kuma za ka ga cikinka yana ɗaurewa, kuma sannan za ka ga idan ya ɗaure sai kai kwana 2, kwana 3 baka je ka yi toilet ba. Wannan ita ce alamu da muke gane mutum na da basir da wuri-wuri, sannan banda wannan kuma akwai wasu alamomi. Ta ɓangaren ciwon sanyi, yadda za mu gane, da mun tambaye ka akwai yawan kasala, sannan kuma za ka riƙa ciwon baya, bayanka zai riƙe, saboda idan sanyi ya kama maka ƙoda, abin da ake ce ma kidney da turanci ƙoda, shi ne zai haifar maka da ciwon baya. Za ka ga gadon bayanka na ciwo, ashe ba bayan ba ne ba, ƙoda ce, saboda wurin zamanta ne a nan wurin, sai ka ga bayanka na ciwo. Ta farko kenan. Na biyu kuma za ka riƙa jin yawan ƙaiƙayin jiki, ko kuma ka ji wani abu yanai maka yawo kamar kiyashi, shi ma alama ce ta sanyi. Ko kuma ka ga gwiwoyinka suna ciwo haka, sun rirriƙe suna maka ciwo, ko kuma su riƙa yin kumburi, ko kuma ka riƙa yawan ciwon kai haka. Wannan duk alamomi ne na. Akwai abin da ake ce ma, Turawa suke ce ma pathogen. Pathogen ya kasu kashi biyu. Pathogen shi ne nau'ikan cuta pathogen. Akwai cuta ta jiki, akwai cuta ta ruhi. Cuta ta jiki ita ce muka lissafa: sanyi, typhoid, malaria, basir. Sannan kuma cuta ta ruhi shi ne abin da ya shafi jinnu, farfaɗiya, yawan suma haka, ko kuma Wasu cututtuka da suka shafi jinnu, hanyoyin da ake gane jinnu ya kama ka suna da yawa. Muna yin ruƙuya saboda jinnin ya fita. Yaya ma za a yi a gane jinnu ya shigi mutum? Shi ne ciwon kai mai tsanani, yawan ɓacin rai, gabanka ya riƙa faɗuwa fal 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 fal, ka riƙa palpitation na zuciya. Sannan kuma bayan nan haka kawai a ga kana kuka ba bugu ba zagi, a ga kana kuka kana zubar da ƙwalla, ko kuma kai ta yawan rikici da mutane, ko kuma ka riƙa miyagun mafarkai, mafarkai na ban tsoro. Wannan duk alamu ne na jinnu ya kama mutum. Ko kuma ka ga da ka samu dukiya, in kai ma'aikaci ne, kana samun kuɗi dandanan kuɗin ya ƙare, duk sharrin jinnu ne. In muka gane wannan matsala ce ta jinnu, akwai magani, magunguna, hanyoyin da muke ba da magani na wannan jinnu akwai ta hanyar magungunan da suka shafi ruƙuya, shi ne mu maka karatu na ayoyin Alƙur'ani a fitar da su da izinin Allah. Sannan kuma akwai hanyar hayaƙi, za mu ba mutum hayaƙi da zai yi hayaƙi shi ma ya fita da izinin Allah ko da mutum yana farfaɗiya. Sannan kuma akwai abin da ya shafi mu ba mutum na wanka wanda za ka yi wanka shi ma jinnin zai fita. Akwai ma na shafawa, akwai na surace, akwai shayin shaiɗanu, za ka haɗa shayi ne na jinnu wanda da ka sha shi za ka fara zufa, jinnu zai fita daga jikinka da izinin Allah. Saƙona da nake so in isar ga al'umma shi ne asali babu wata cuta da Allah ya yi ta face akwai maganinta, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Don haka duk wanda ke da wata matsala ta gangar jikin shi ko kuma ta ruhi, shi ne jinnu kenan, ya neme mu ta lambobi kamar haka, da izinin Allah za mu baka magani. Nambar waya shi ne 08040148506.